Assalamu alaikum makallata shirin ɗalibai. Wannan scene ɗin da kuke gani scene ne wanda Usman ya zo ya sami abokinsa Yusuf, yake sanar da shi cewa bai ji daɗi ba akan irin yadda ya ga Yaya Nura, wato yayansa, da Zainab suna soyayya. Kai, wannan scene ɗin ya matuƙar ba da ma'ana, matuƙar gaske.
M Nura on the beat.
Bayan gaya masa ne kuma sai ya shiga damuwa, ya shiga koke-koke. Abokin nasa yana ba shi haƙuri da cewa ya haƙuri, har ya riƙe abokin nasa kwala bayan ya gaya masa cewa ai ya daɗe da samun wannan labari. Kai, amma fa wajen nan shi ma ya yi matuƙar yi, domin shi Yusuf ya daɗe da samun wannan labari amma bai faɗa masa ba. Dalili ko shine saboda yana gudun ya haɗa yaya da ƙani faɗa, kar a ce shi ne sanadin haɗa yaya da ƙani faɗa. Darakta ya yi ƙoƙari, wato Nasir A. Ridwan, da kuma maɗauka wannan shiri da kuma crew na wannan shiri, wanda sun tabbatar da abin da sun ga wannan, sun tabbatar da wannan scene ɗin ya yi kyau a wannan lokaci.
M Nura on the beat.
Na san masu kallo za su san cewa wannan shine TK, shi kuma wannan shine Yaya Nura, ma'ana wanda ya ƙwace soyayya. Shi kuma wannan da kuke gani da kuma wannan, su ɗin gabaki ɗayansu su ɗalibai ne. Yes, ga kuma Aisha Safiya kenan a cikin shirin, ga kuma mutumin, ga Yaya Nura nan, Yaya Nura sarkin ƙwace soyayya. Ga TK marajin makaranta, maraji, in dai ana neman maraji TK to a nemi wannan. Ga kuma mai duka, wato Hannatu. Hannatu ta yi matuƙar ƙoƙari. Ya kuka ga Hannatun tamu tana ƙoƙarin shan Fearless. Hannatu ta yi matuƙar ƙoƙari a wannan aiki sosai, ta taka muhimmiyar rawar da ake da buƙata a wannan aiki, kuma mun jinjina mata sosai. Ga ta ga TK, kai, anya za su zauna inuwa ɗaya kuwa? Wannan scene ɗin yana nuni akan cewa lokacin da Safiya ta nemi Hannatu da su yi abota farkon shigowar ta makaranta a matsayin ɗaliba.
M Nura on the beat.
A gaskiya Safiya ta yi matuƙar ƙoƙari a wannan shiri ita ma, yanayin yadda ta ba da gudunmawa 100% ga Yusuf. Kai, Yusuf shi ma ya yi matuƙar ƙoƙari sosai. Hannatu ma ta taka muhimmiyar rawa sosai a wannan shiri. Sannan ga Jafar. Jafar shi ma ya taka muhimmiyar rawa a wannan shiri. Shi ma wannan scene ɗin again yana nuni ne a lokacin da suka fara haɗuwa a makaranta, kuma scene ɗin ya ba da ma'anar da ake da buƙata. Anya ku shirin ɗalibai ba zai fi kowanne shiri a wannan shekarar ta 2025 ba? Saboda an tsaya, matasa ne wanda suka tsaya suka yi acting wanda idan kuka gani sai ku ce manyan jarumai ne. Ya ci a ce manyan jarumai ne suka yi wannan acting ɗin. An ba da gudunmawa sosai kuma sun yi matuƙar ƙoƙari don ganin sun fitar da wannan shiri. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha tamu, ka yi mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin ci gaba da samun wannan shiri na ɗalibai.
M Nura on the beat.
Yauwa, ga mai ɗaukar hoto ɗan Subal yana ɗauka. Sannan kuma wannan scene ɗin da kuke gani scene ne wanda aka sha dambarwa sosai, saboda scene ne wanda AK Majesty, ma'ana Usman yake zuwa yake samun Yusuf. Sannan kuma wannan scene ɗin yana nuni ne akan scene ɗin baya lokacin da suka ƙulla abota kuma suke zaune tare suke tattaunawa akan Matsatsalun makaranta da kuma yadda makaranta take. Darakta ya matuƙar ƙoƙari domin nuna musu yadda za su zauna da kuma yadda za su yi. Nan ma ya matuƙar ƙoƙari. Na san ba za ku manta da wannan fuskar ba, wato Sagir. Aha, ga Sagir nan. Sagir ya taka muhimmiyar rawa sosai a cikin wannan shiri. Yawwa, alhamdulillah. Ga wasu wanda ba su sa kayan makaranta ba, a suna jiran a kirawo su sosai. Ga darakta yana ta ƙoƙari don ganin cewa wannan aiki ko in ce wannan role ya yi matuƙar kyau yadda zai faɗakar da masu kallo sosai ma kuwa.
M Nura on the beat.
In ka tabbatar da jira idan ka
M Nura on the beat.
Gaba mutanen sun haɗu waje ɗaya, wato TK da Safiya da kuma Hannatu. Kai, abin baya. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu ta Ɗalibai TV, muna buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin jin sanarwa da zarar mun ɗora shirin ɗalibai.